أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. Yau 20 a wata na 5, shekara ta 1446 hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, 22 a wata na 11, 2024 miladiya na Annabi Isa alaihi salam. Alhamdulillah, a gurguje insha Allah muna tare da tambayoyi kai tsaye wanda insha Allah Maulana Dr. Ali Shatima ibn Shehina Sheikh Abubakar Miskin radiyallahu anhu, Hujjatul Islam, zai bada amsoshi a kansa. Mai tambaya na farko, Maulana, yana tambaya har yanzu yana ƙara neman ƙarin bayani akan matsalan da aka yi magana karatunmu da ta shuɗe akan matsala na yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da haɗa tsakaninsa da kiɗa wanda ake yi a wannan zamani. Muna neman ƙarin bayani har yanzu akan matsala na kiɗa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه السادة الأئمة المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره مقدار العظيم. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. An yi ta ƙorafe-ƙorafe kuma wayansu sun yi tambayoyi game da haɗa yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kiɗa da sauransu. Gaskiya akwai bayanai masu yawan gaske akan wannan matsalar. Amma asali dai abin da za a duba shine me ake magana akai, shine kiɗa shine abin da ake magana akai. Don babu musulmi da ya yi jayayya akan shar'ancin yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ƙur'ani yabonsa ne, hadisai sun zo da yabonsa, sahabbai sun yabe shi, da shi'iri da kuma nasiri gaba ɗaya an yabi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To mahallin niza'in haɗa yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kiɗan da kansa a karan kansa, malamai, musamman za mu fara daga sahabbai, kuma za mu duba sahabban ma, sahabbai da ya zamanto kiɗa al'adansu irin al'ansar, da kuma sahabbai da ba su ɗauki wannan al'ada ba. A farkon zamanin musulunci, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya je Madina ya tarar da al'ansar. Al'ansar su suka shahara da kiɗa a zamanin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya je ya tarar da su. Amma akwai lokacin da aka yi aure aka dawo, sai Aisha ummul mu'minin radiyallahu anha take tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki yake tambayan ta cewa al'ansar gashi sun zo amma gashi ba su da kiɗe-kiɗe, ma'ana sun zo da amaryarsu ba su da kiɗe-kiɗe. Shin kin san cewa al'ansar yu'jibuhumullahu, su ansariyawa kiɗe-kiɗe yana birge su? To kaga wannan ba da dama ne ga wayansu mutane a cikin wani lokaci, a cikin wata hadisa waƙi'a ta musamman, aka ba su daman kiɗe-kiɗe, musamman kamar ranar idi, kamar ko kuma ranar aure da sauransu, an ba da dama. Shi wannan ba da daman ma an sa wa'insu sharɗuka da dama. Duk malamai sun yi ittifaki in har kiɗan ya zamanto akwai ma'azif a ciki, akwai waƙe-waƙen mata a ciki, mata irin kalamai da ba su da daɗi a ciki, kuma matan kuma mutane da suke sauraron su ba mutane ne waɗanda suke kusa da su ba, irin ƙarabarsu da sauransu, a janib su ne suke sauraron su, kuma ana sa kiɗe-kiɗe ana kuma kawo ma'azif cikin wannan waƙan.
Ka gani ko da ma ba yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba, haka kawai suke ta maganganunsu a cikin waƙoƙin. Dukkan malamai sun tafi akan hakan ba shi da kyau, hakan kuma bai dace da matafiyar musulunci ba. Akwai mutane ta musamman da suka shahara da waƙe-waƙe irin al'ansar, kamar yadda muka faɗa. Asalin maganan akan me yake? Akan haɗa kiɗe-kiɗe da yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine abin da ba a so. Abin da ana so shine in za a yi kiɗe-kiɗe ya zamanto ranar aure za a yi shi. Wannan an ba da umarni ko ranar walima ko ranar aure. Dama ana bayyana aure ne da wannan don a bambanta tsakanin zina da aure. Hadisai sun tabbata akan hakan. Kuma ana yi ne hakan a ranar Idi, kuma masu yin suwaye ya zamanto yara ƙanana da 'yan mata, su aka ba da dama rukhsa su yawaita yin hakan a wayannan ranakun. Ba kowane lokaci ba ne mutum ya dinga ɗaukan wannan shine kamar addini ko wani sana'a ya ci gaba da yi a rayuwarsa ba. Shi yasa al-Imam al-Auza'i, faqihu ahli Sham, yake cewa man akhadha bi qawli al-makkiyyin fil mut'a, duk wanda ya ɗauki maganan malamai, wa'yansu malaman Makka gurin halalta auren mutu'a, wal madaniyyin fil ghina, ya ɗauki maganan wa'yansu malaman Madina irin su Yusuf ibn al-Majishun gurin kiɗe-kiɗe, washamiyyin fi ismatil khulafa, ya ɗauki maganan wa'yansu malamai na Sham, na ƙasar Sham, akan ismar khalifofi, sai ya ce faƙar jama'a sharra kulla, ya tara dukkan sharri. To a farkon lokacin musulunci, musulunci ya ba da dama na yin hakan. Shi yasa kana ganin a farko farkon musulunci ana samun yawan yin hakan. Zaka samu Aisha Ummul mu'minin radiyallahu anha, a lokacin da mutanen Habasha suka zo da hiraba suna masallacin ma'aiki suna ta buga abin nan dufuf. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suna ta waƙe-waƙen su, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya taho da Aisha Ummul mu'minin radiyallahu anha tana kallon su. Wannan shi ma rana ce ta biki. Haka kuma ranar auren Aisha Ummul mu'minin radiyallahu anha an yi hakan, kuma ita ma rana ce ta biki. Wannan ma rana ne na biki. Yawancin ranaku da ake ganin ake samun hadisan biki a ranaku ne ko na idi ko na aure. Shi yasa kana samun hadisan ma ana dawo da su a babu darbid dufufi fin nikahi ake cewa. A cikin Bukhari ana samun babu darbid dufi fil a'yadi. Ka gani dukkan su ana hada tsakanin kiɗa da kuma ranar idi ko kiɗa da aure. Kamar yadda hadisai a'linun nikaha bidufufi, kamar yadda hadisai suka zo da dama da suke bada wannan ma'anar. Amma hanin a karaha da kuma malamai da suka hana a hanin taharimi. To amma dukkansu gaba ɗaya sun haɗu sun haramta duk kiɗan da ya tara mata da maza. Ya tara kuma mata, maza suke sauraron su. Kuma ya tara kiɗe-kiɗe a cikin da mata da maza. Wannan suna rawa, wannan duk haram. Amma malamai da mafi yawan gaske daga cikin sahabbai da tabi'ai da atba'i tabi'in sun tafi akan cewa in har abin ya zamanto kiɗa ne, to in ba a ranar aure aka yi shi ba, ko in ba a ranar idi aka yi shi ba, kuma masu yin ya zamanto mutane ta musamman. To in ba wa'annan sharɗukan ba a samu ba, to mutum ne da ƙimarsa kuma babu wani illa ta aure ko ta idi, haka kawai ya je yayi kiɗe-kiɗe, ka gani wannan babu wani malami da ya yarda. Sai dai irin su malaman Madina da muka faɗa, su Ibn al-Majishun da sauransu. Shi yasa duk lokacin da hadisai suka yi karo, wayannan hadisan suke ba da dama na yin wani abu kaza, wayannan hadisan kuma suna hana yin wannan abin. To Abu Dawud a cikin sunan ɗinsa abin da ya rawaice cewa idza tanaza'a al-khabarani an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, duk lokacin da hadisai guda biyu sun yi munaza'a, sun samu mu'araba, sun yi karo tsakaninsu, to abin dubawa shine Fa yunzaru fi ma amila fi bihi sahaba. Za a duba hadisin da sahabbai suka yawaita aiki da shi ko suka yi aiki da shi. To daga nan za a fahimci wancan hadisin. Wancan hadisi rukhsa ne aka bawa wa'yansu mutane ta musamman, a lokaci ta musamman, a dalili ta musamman. In ba don wannan ba, ai ba za a samu hadisan da za su hana ma'azif, za su hana kiɗe-kiɗe a wayansu lokuta ba. Har ma akwai lokacin da hadisai ake rawaito hadisan da ake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa la ya'tiyanna 'ala an-nasi aqwamun yastahilluna fihi al-hir, yastahilluna al-hira wal harira wal khamra wal ma'azif. Wannan hadisin shine abin da aka tabbata kai, kuma malaman Madina daga cikin sahabbai har zuwa tabi'ai da atba'i tabi'in, yawancin su abin da suka tabbata akai. A ƙarshe ma dai Ibn Umar, kasan Ibn Umar, abin da yasa al-Imam Malik ya ɗauki hanyar Ibn Umar da Umar Ibn al-Khattab, su ba su wasa da sunnar ma'aiki. Cikin sahabban ma kai a tafiyan mafa in sun bi hanya za su bi inda ma'aiki ya taka ya tafi, shi za su taka. Ka gani tsananin bin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Akwai lokacin da Ibn Umar Ibn al-Khattab ya zamanto yana wucewa, sai ya ji ana buga ganga, ana buga abin nan, ana buga ganga, ana yin kiɗa da sauransu. Da ya ji wannan sai ya rufe kunnensa, sai yake cewa ɗan uwansa Nafi', shin yanzu kana ji ne ko baka ji? Sai da ya ce masa bana ji kafin ya buɗe kunnensa ya wuce. Sai yake ce masa haka na ga ma'aiki yana yi. Ka gani, to ashe abin da za a duba shine abin da ma'aiki yake yi a ƙarshe shi suka ɗauka. Dama ana ɗauka ƙarshe-ƙarshen al'amura na ma'aiki ne a al'amura na addinin musulunci. A farkon lokaci ma'aiki har shi da kansa da Aisha Ummul mu'minin suke saurara. A ƙarshen lokaci Ibn Umar ya ba da labarin cewa ma'aiki in yana wucewa in ya ji su toshe kunninsa yake yi. To ka gani wannan ya nuna haramcin abin. Tunda ma'aiki a cin hadisin yake ce yastahilluna al-hira wal harira wal khamra wal ma'azif, suna halalta. Ashe in ana halalta a ƙarshen zamani, to abin fa ya tabbata haramun ne. A gani abin ya tabbata haramun ne, dan in ba haka ba ba za a halalta shi ba ai. Akwai mutanen da za su zo su halalta shi. Ma'aiki da ya ce hakan ma an fahimci cewa ashe abin haramun ne. To shi yasa in ka duba daga cikin al'amura, me yasa aka ce asahhul asanid daga Bukhari, in ya ce asahhul asanid, mafi a'lan sanadi da ya inganta daga ma'aiki, yake cewa Malik an Nafi an Ibn Umar an Umar Ibn al-Khattab. A gani an kasa isnadan ma kashi huɗu, kashi bakwai, dukkansu ka gani Madinawa yake nufa. Na farko dai Malik, Nafi, Ibn Umar, Umar Ibn al-Khattab. Na biyu Malik, Nafi, Ibn Umar. Ka gani shi yasa Sayyidina Umar ibn al-Khattab da sayyidina Ibn Umar, malamai na Madina na ƙarshe-ƙarshe da kuma na farkon su tun daga zamanin Sayyidina Umar, suna ta mura'atin hukunce-hukunce na Sayyidina Umar da kuma qadaya na Sayyidina Umar dan su tabbatar da hukunci, saboda shi baya zantar da hukunci sai ya tabbatar abin haka yake. Sai ya tara sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sun tabbata akan abu ɗaya, ya duba dalilansu, ya tabbatar da matsaya ɗaya kafin ya zantar da hukunci. Shi yasa sayyidina Imamu Malik yana ba da umarnin a ɗauki hukunce-hukunce na zamanin Sayyidina Umar. Umar bin Abdul Aziz yana ba da umarnin hakan. Haka kuma sayyidina Shu'bah ibn al-Hajjaj yana ba da umarnin hakan. Me yasa yake kuma isnadi na uku, na biyu ne wannan. Na ukun shine ko kuma ya zamanto daga al-Imam Shafi'i, daga al-Imam Malik, daga Imam Nafi', daga Ibn Umar, ko ya hauro sama ko ya tsaya a nan. Na huɗu daga al-Imam Ahmad ibn Hanbal, daga al-Imam Shafi'i, daga Imam Malik, daga Imam Nafi', daga Ibn Umar, ko ya hauro sama. Na biyar aka ce daga Imam Malik, Daga Ibn Shihab Zuhri, daga Salim ibn Abdullah Ibn Umar, daga Ibn Umar Ibn al-Khattab, ko daga Umar ko daga shi. Na biyar kenan. Ko kuma dai a samo daga Ibn Shihab ɗin, daga Salim, daga Ibn Umar, ko kuma duk a samo daga Malik, daga Ibn Shihab, daga Ubaidullah ibn Abdullah ibn Utba ibn Mas'ud, daga Ibn Abbas. Ka gani, wayannan isnadan su ne mafi yawan isnadai da Bukhari yake gina asalin hadisansu akai. Haka al-Imam Muslim. To me yasa suka ɗauki wannan ɓangaren suka yi masa laƙabin asahhul asanid, har suke yi masa kirarin silsilar zahabiyya? Me ya kawo wannan? Me dalilin yin hakan? Ka ji kaɗan daga cikin dalilan. Ya kamata kowa ya gane cewa malamai suna taharirin matsalolin addini ne ta hanyar da ya dace, su yi tanƙiya ta ra'ayoyin malamai, su ɗauki ra'ayin da ya fi dace, su kuma tace hadisai, su ɗauki hadisin da ya dace a ɗauka, su kuma duba matafiyar hadisai, su yi aiki da hadisin da ya dace a yi aiki da shi. To, na ɗaya, me yasa aka inganta, aka fiffita wa'innan isnadan akan sauran isnadai? Na farko, kusancinsa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Dan ka san daga Malik, Nafi, Ibn Umar, tsakaninsu mutum ne guda biyu kacal, mutum ne guda biyu kacal za a samu, ko in ce in daga Malik ne mutum ɗaya ne kawai tare da sahabbai, in ga ma'aiki ne mutum biyu ne kawai tsakanin Imamu Malik da ma'aiki, mutum biyu ne kawai tsakanin Imamu Malik da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, mutum biyu kacal ne. A gani mafi ingancin isnadi kenan. Na biyu, dalilin da yasa al-Imamu Malik a mazhabarsa ya fi damuwa da hukunce-hukunce na Sayyidina Umar da kuma ɗansa, sabida mubalagar da suke yi gurin bin maganganu da ayyuka da halaye ko na al'ada na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Har ma ya zamanto Ibn Umar ɗin yana bibiyan matafiyar ma'aiki har da gurin cin abinci da shan ruwa da sa riga, da har ma irin kalar rigar da za a sa, da kuma irin tafiya, da kuma har irin inda ma'aiki taka. Ka gani, in zai bi hanya, in sun koma, in sun wuce a hanyar nan tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shi ba zai je a inda mutane suke zuwa ba, sai ya je inda ma'aiki ya yi takunsa, ya ajiye takunsa ya tafi, a nan zai ajiye takunsa ya tafi, saboda tsananin biyayya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan ɗaya ne daga cikin dawa'i, dalilai da ya sa al'imam Malik ya zabi wannan matafiyar, sabida ya san ƙimar sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Har ma ya zamanto a cikin Bukhari da Muslim, ɗaya ne an karanci daga al'imam Malik, daga Ibn Shihab ne Zuhri, daga Salim ibn Abdullahi Ibn Umar ibn al-Khattab, an rawaici cewa Abdul Malik ibn Marwan, ɗayan daga cikin fakihan Madina, ya rubuta zuwa Hajjaj ibn Yusuf cewa an la yukhalifa Ibn Umar fil hajj. In an je hajji, kar a yadda a sabawa Ibn Umar, kar a yadda a sabawa Ibn Umar, domin shi ko taku zai ajiye, zai ajiye ne a inda ma'aiki ajiye. Ko takunsa in ya ɗauka, a inda ma'aiki ajiye, a nan zai ajiye takunsa. Daga nan ya fito ranar Arafa ba'da zawal, sai Hajjaj yake tambayansa, "Me ya same ka?" Yake cewa Hajjaj, "Ai arrawah shine sunna, ai fitowa a wannan lokacin shine sunna." Sai ce, "Hadhihi sa'a, a wannan lokacin?" Yace, "Eh, haka." Sai ya ce, "To ka bani dan lokaci in yi wanka." Aka bashi dan lokaci. Sai da ya fito sai yake ce masa, "In kunta turidu sunnata faqsuri al-khutbata wa ajjil al-wuquf." Ka kadaita khutba, ka kuma gaggauta tsayuwa a Arafa. Wannan ɗaya kenan. Na biyu, an gan shi kuma yana sallah zuwa ga ba'irinsa, raƙuminsa. Sai ya ce, "Ra'aituhu yaf'aluhu, haka na ga ma'aiki yana yi." Sai kuma an gan shi yana nafilarsa akan raƙuminsa. Sai aka tambaye shi, ce, "Ra'aituhu yaf'aluhu, haka na ga ma'aiki yake yi."
Sai an gan shi kuma yana haɗa salloli guda biyu, azahar da la'asar da magariba da isha, a cikin tafiya. Aka tambaye shi, me yasa kana haɗa su? Sai ya ce, na ga ma'aiki, ra'aituhu yaf'aluhu. Sai kuma an gan shi yana yawaita zuwa Kubba a ranar Asabar, kuma wani lokaci a ƙafa yana zuwa, wani lokaci yana zuwa a ƙafa. Aka tambaye shi, ya ce ra'aituhu yaf'aluhu. Komai in an tambaye shi sai ya ce na ga ma'aiki yana yi, na ga ma'aiki yana yi. Kai, akwai lokacin da ma an je Zutuwa, akwai guri da ake ce musu Zituwan, ya je ya kwana a gurin. Da ya kwana tukunna ma ya tashi ya shigo Makkan. Gashi yana da daman shigowa Makkan, amma da ya je gurin ya ce ba zan shigo ba sai na kwana. Ya kwana ya shigo. Aka ce masa, me yasa? Ya ce ra'aituhu yaf'aluhu, na ga ma'aiki hakan yana yi sai na yi shi. Akwai lokacin da ya je ya yi ramyu na Jamratul Aqaba, na Jamratul Ula, ya tsaya ya yi addu'a mai tsawon gaske. Sai kuma ya bi na tsakiya, ya yi addu'a mai tsawon gaske. Sai ya zo na ukun, bai yi addu'a ba ya wuce. Da ya je ya yi jifa, bai yi addu'a ba ya wuce. Sai aka ce masa, me yasa kai haka? Ya ce ra'aituhu yaf'aluhu, na ga ma'aiki yana yin haka. Akwai lokacin da ya zo Muhassabu, sai ya haɗa tsakanin zuhuraini, azahar da la'asar, ya kuma haɗa tsakanin isha'aini, magariba da isha. Sai aka ce masa, me yasa ka haɗa a wannan gurin ta musamman? Sai ya ce ra'aituhu yaf'aluhu, na ga ma'aiki yana yi. Akwai lokacin da kuma aka je Muhassab din, sai ya kwanta yayi dan abin nan, yayi dan jinkiri, yayi dan me, yayi dan haja, ya gangadi ko ake cewa, yayi dan bacci da ya tashi. Bacci fa, guri ne ya zo ya ga ma'aiki yayi dan bacci ya tashi, shi ma da ya zo sai da ya kwanta yayi dan bacci ya tashi. Aka ce, me yasa? Ya ce ra'aituhu yaf'aluhu, na ga ma'aiki yana yin hakan. Sai kuma aka gan shi yana bibiyan gurare yana sallah. In ya je nan gurin sai ya tsaya ya yi raka'a biyu, ya je nan gurin ya tsaya ya yi raka'a biyu. Duk a Bukhari ne fa. Sai aka tambaye shi cewa, me yasa kana bibiyan gurare kana ta raka'o'i? Sai ya ce ra'aituhu yaf'aluhu, na ga ma'aiki sallallahu alaihi yana yin haka. Sai aka je cikin rukunai al-yamaniyain, sai yaki taban dukkan arkanai na gidan Makka, na gidan Ka'aba, sai dai guda biyu. Sai aka ce masa, me yasa baka taba sauran sai wa'annan guda biyu? Sai ya ce ra'aituhu yaf'aluhu. Akwai lokacin da yasa takalmi da bashi da gashi. Sai aka ce, me yasa sai wannan takalmi da bashi da gashi kake sawa, ni'al sittiya kawai kake sawa? Sai ce wa ana uhibbu an albasaha, ina so in sa su, saboda li anni ra'aituhu yalbasuha, saboda na ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana sa su. Akwai lokacin da yayi sabga, ma'ana rigansa ya je yayi abin nan, ya canja kalar rigansa. Yawa, ya je ya canja kalar rigan da ya zuwa sufura, zuwa kore. Sai aka ce, me yasa ka canja riganka zuwa kore, kana yawaita san kore? Sai ya ce ra'aituhu yasbugu biha, na ga ma'aiki shi ma yana yin haka. Akwai lokacin da kuma ya je yayi talbiya ranar Tarwiya, sai aka ce masa, me yasa baka yi talbiya ba tun kafin lokacin da ka zo, kafin lokacin zuwan ka guri nan gurin? Sai ya ce lam arahu yuhillu hatta tanba'itha bihi rahilatuhu, ban gan shi yana yin talbiya ba sai da ya iso nan gurin, shi yasa na yi nima na yi haka. Akwai lokacin da sai ana sallah tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da ma'aiki ya daga kansa daga ruku'i, sai ya ji wani yana cewa rabbana walakal hamdu hamdan kasiran tayyiban mubarakan fihi. Sai ma'aiki bayan aka kama sallah yake cewa sahabbansa, wa yayi magana? Sai aka tsorata, sai ya ce mutumin fa bai faɗi wani abin laifi ba. Sai mutum ya ce ni ne ya Rasulullahi. Sai ya ce ra'aitu bid'atan wa sab'ina malakan yabtadirunaha ayyuhum yaktubuha awwal. Ibn Umar da ya ji wannan ya ce ma taraktu qawla dhalika munzu sami'tuhu qala dhalik. Duk tun lokacin da ma'aiki ya faɗi hakan da na ji shi, ban taba barin wannan ba har zuwa wannan lokacin. Akwai lokacin da ya ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya bashi daman ya bar wasiya, to kada ya yadda ya yi dare uku bai rubuta wasiyarsa ya bari ba. Sai ya ce ma marrat alayya lailatun, Ibn Umar ya ce babu wani dare da ya wuce ni tun lokacin da na ji ma'aiki yake faɗin hakan, face sai na rubuta wasiyata na bari kafin in kwanta bacci. Akwai lokacin da ya yanka a layya a musalla, aka tambaye shi ya ce ra'aituhu yaf'aluhu.
Akwai lokacin da ya haɗa tsakanin mut'atul hajji da hajji, yayi tamattu'i fil hajji. Aka ce masa, kai mahaifinka Sayyidina Umar yana hana a haɗa tsakanin umra da hajji a wannan lokacin, amma kuma gashi kai kuma kana tsabawa mahaifinka kana yi. Sai yake ce musu, ha huwa ahaqqu an tattabi'u sunnatahu am sunnata Umar? Shin ma'aiki ya dace ku bi ko kuma Umar ya dace ku bi? Ka gani, tsananin bin ma'aikinsa ya wuce misali. Akwai lokacin da wani bawan Allah da ya karanta hadisin da yake cewa ma'aiki ya ce, "La tamna'u ima Allah masajid Allah." Sai wani ya ce, ai ni zan hana mata na fitowa masallaci. Ya zazzage shi zagin da ba a taba jin irinsa ba. Yake ce masa, ina ce maka annabi ya ce, kana ce mun ni zan yi? Ka gani? Shi yasa tun da ma'aiki, shi yake faɗa, tun da ma'aiki ya rasu ban ɗauki bulo ɗaya na aje a gidana ba, ban kasa, ban abin nan, ban datsa bishiya ɗaya na dabino ba, sabida don kar in tsaba wa ma'aiki da abin da ya gammu ya bani umarni, ya gammu ya yadda in canja akan abin da ma'aiki ya gammu ya yadda. To haka mahaifinsa shi ma yake, Umar bin Al-Khattab shi ma haka yake. Akwai lokacin da suna zaune da Shaiba, suna zaune da Shaiba a cikin Sahih Bukhari, a cikin Sahih Imam Muslim, ya zo ya zauna a gefen Shaiba, yake cewa Shaiba, laqad hamamtu an la ad'a safra'a wala bayda'a illa qasamtuha bainal muslimin. Nayi niyyar in je in tara dukiyoyin mutanen Yahudawa da Nasara gaba ɗaya in dawo da su cikin musulmai. Sai Shaiba yake ce masa, ya Umar, ma anta bifa'il, wannan kai ba mai yin sa ba ne. Sai na Umar yake tambayansa, lima, me yasa zaka ce ni ba mai yin sa ba? Yake ce masa, lam yaf'alhu sahibak, sahabbanka guda biyu, annabi da sayyidina Abubakar, ba su yi shi ba, me yasa kai zaka zama mai yin su? Sai ya ce, humal mar'ani, wa'annan mutane ne guda biyu, yuqtada bihima, dole sai an bi su. Ka gani, ya bar abin da yayi niyan yi. Kana waqafan inda kitabillah, duk lokacin da aka ce ga annabi ya ce, Sayyidina Umar to ba zai ƙara taku ɗaya akan wannan abin ba. Shi yasa ma Sayyidina Umar bin Khattab, saboda ire-iren hadisan nan ne a zamanin sa, har ma shi'iri, ba ma da kiɗe-kiɗe ba fa, shi'iri da ake yi a masallacin ma'aiki, Hassan ibn Sabit yana yi, sai da ya zo ya yi masa gargaɗi. Da ya masa gargaɗi yake cewa, to na karanta wannan shi'irin a lokacin rayuwar wanda ya fi ka daraja, don haka ba za ka hana ni ba. Sai da ya faɗi hakan tukunna sai na Umar ya bar shi. Wannan fa babu kiɗe-kiɗen, iya dai kawai shi'irin ake karanta a cikin masallacin. Ya ce a cikin masallaci kuma ana yin waƙa? To ya ce na yi shi a gaban wanda ya fi ka daraja, don haka wakan da kuma aka sani ba wai waƙa ne da ake haɗa da kiɗe-kiɗe ba fa. In a cikin masallaci ne, ai an hana abubuwa da dama, akwai abubuwan da aka ba da umarnin ai a cikin masallaci. Sai dai yanzu ana magana ne tsakanin haɗa waƙa da kiɗe-kiɗe. To wannan shine dalilin da yasa sai na Imamu Malik ya riƙe, ya tsaya tsayin daka, ya tabbatar da mazhabar Sayyidina Umar da kuma mazhabar sayyidina Ibn Umar, saboda ga kusanci ga kuma tsananin biyayya. Har ma wayansu mutane daga cikin mutaakhirun, akwai ma irin su Ibn Taymiyyah, su sun tsani ma Ibn Umar, saboda me yasa in ya ga bishiya da ma'aiki yayi sallah ya tsaya yayi sallah, wannan mahaifinsa bai yi ba, kaza kaza kaza. In ka duba cikin Ka'ida Jalila fi Tawassul wal Wasila, har ma yake cewa ai mahaifinsa ya fi shi jin addini, kaza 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 kaza. To ka gani, ba manufar mu ba, mu dai abin da muke so ba shi kadai ba ne hakan yake hakan a cikin sahabbai. A cikin sahabbai akwai sahabban da sun kasance in har suna tafiya, in ba su da niyyar ma su jefar da yawu, ma'ana su yi busaka, ma'ana su jefar da yawunsu a guri kaza. Suna tafiya kawai sai a gansu sun jefar da yawu, sun binne, sun wuce. A tambaye su sai a ce mun ga ma'aiki da ya zo nan ya jefar da yawu kafin ya wuce. To wannan me ya haɗa shi da addini? Ka gani, ba abin da ya haɗa shi da addini, amma kawai tsananin biyayyar da suke wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Akwai lokacin da kuma Sayyidina Anas ibn Malik an gan shi yana son kubewa, kullun kubewa, kubewa, a dafa kubewa, a dafa kubewa. Sai ya ce, akwai lokacin da muka je gidan wani Balarabe tare da ma'aiki, na ga ma'aiki yana cin wannan kubewar tare da yana buƙatarsa. Shi yasa duk duniya babu miyar da na so kamar kubewa. Ka gani, akwai ga Ibnu Abbas, har zama in zai yi, in ya fi cire takalmi zai ajiye a inda ma'aiki ajiye. A cikin Abu Dawud an karanta hakan. Haka kuma a cikin Muslim, Abu Huraira in an gan shi, shi ma haka ne. Haka kuma a cikin Musnad Abi Dawud ga Sayyidina Ali, Musnad al-Imam Ahmad ibn Hanbal, ga Sayyidina Ali ibn Abi Talib, shi da Sayyidina Usman ibn Affan sun fito hajji. Da suka fito hajji sai suka tarar an tarar su Sayyidina Usman yana hana a hada tsakanin hajji da tamattu, hajji, a hana hajjin tamattu'i, ma'ana dai umara da hajji a cikin watan hajji. Sai kuma shi Sayyidina Ali yana yi, Sayyidina Usman yana hana. Sai da ya ga Sayyidina Ali yana yi, sai yake ce masa, kana gani na ina hana mutane kuma kai kana yi? Sai yake ce masa, babu wanda ya isa ya hana ni abin da ma'aiki ya bani umarnin yinsa. Ka gani irin biyayyar da suke wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ga Sa'id ibn al-Musayyib, babba daga cikin malaman malaman Imam Malik, wanda aka fi saninsa da Sayyidut Tabi'in, shine babban malamin Ibn Umar, babban, wai shine babban malamin Ibn Shihab az-Zuhri, shi kuma babban almajirin Ibn Umar ne, kuma dukkan faqihan Madina guda bakwai a ƙarƙashin sa yake, wayanda suka kasance makomar fatawar addinin musulunci gaba ɗayansu a ƙarƙashin sa yake, domin shine shugabansu. Akwai lokacin da ya ga wani yana raka'a biyu bayan sallar la'asar, yake tambayansa, yake hanansa. Sai shi mutumin yake ce masa, a'a, shin Allah zai azabtar da ni akan yin sallah? Sai yake ce masa, a'a, Allah ba zai azabtar da kai ba akan yin sallah, sai dai zai azabtar da kai akan tsabawa sunnar ma'aiki. Ka gani, ashe ba yin sallan ba ne maqsudin, a sabawa sunnar ma'aikin ne maqsudin. Ka gani, ai raka babu wanda ya hana shi, kuma an da dalilinsa babu wanda zai hana shi. Amma raka'ar da za a yi shi bayan sallar asar ba tare da wani illa ba, ba tare da wani dalili ba, har sai na Umar dukan mutane yake akai. Ka gani, to ba za a daki mutane akan sallan nafila ba ai, sai dai akan tsabawa sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Dalilin da yasa muka kawo wa'annan maganganu, al-Imam Malik ya bi hanyar, ka san akwai irin su Yusuf ibn al-Majishun, ɗaya ne daga cikin malaman mazhaba, ɗaya ne daga cikin almajirin Imam Malik, ɗaya ne daga cikin kuma abokanan Imam Malik. Shi ya shahara da kiɗa, kide-kide, har ma yana da jariransa irin waɗanda suke masa in an zo. Akwai lokacin da ma har aka kyame shi, aka kyami karanta hadisi daga gurinsa. Sai ya ce, in har tun da dai ba kwa son kiɗa a gidana, to ni kuma in kun zo neman hadisi ba zan gaya muku ba sai kun tsaya kun saurari kiɗan da za a yi a gidana za a yi. Ka gani, to shi ma malami ne, ɗaya ne daga cikin malamai, kuma an yadda da shi, kuma ana bin sa, kuma ya isa ya kafa mazhabarsa. Amma in an ɗauki mazhabarsa gurin kiɗe-kiɗe, in an ɗauki mazhabar malaman Makka gurin mutu'atun nisa'i, in an ɗauki mazhabar malaman Sham gurin abin nan, gurin, in an ɗauki mazhabar malaman Sham a gurare, a gurin malaman Makka a gurin a kiɗe-kiɗe, malaman Madina a kiɗe-kiɗe, malaman Makka a mutu'a, kamar irin su Ibn Jurayj. Ibn Jurayj ɗaya ne daga cikin manya-manyan malamanmu, ɗaya ne daga cikin almajiran Ata ibn Abi Rabah. Ata ibn Abi Rabah kuma shi Sheikhul Haram ne, faqihul Haram ne. Shi kuma almajiri ne na Ibn Abbas. Yana ɗaya daga cikin manya-manyan almajiran Ibn Abbas. Shi Ibn Jurayj ɗin yana mutu'atun nisa'i. Ka gani, shi yasa ya auri mata fiye da 200. Ya auri mata? Kullum duk daren Allah yana yawo da dirhaminsa. Dan yana sallama wannan gidan. Babu aure ne? Babu aure ne? Ka gani? Duk macen da ta yadda Sai a yi mutu'atun nisa'i, auren wata, auren kwana biyu uku, auren kwana biyu uku. Shi yasa ya har ma yana ba wa ‘'ya'yansa umarni na cewa kada ku yi aure a garuruwa kaza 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 kaza, dan ban san iya adadin matan da na aure su ba. Yana ba wa ‘'ya'yansa umarni. Ka gani? To duk wanda ya bi mazhabar wasu malaman Makka gurin mutu'atu an-nisa'i, ya bi mazhabar wasu malaman Madina irin su Yusuf ibn al-Majishun gurin kiɗe-kiɗe, ya bi mazhabar wasu malamai na Sham a wayansu gurare. Ka gani, akwai gurare da aka ayyana su, ba za a bi su a wannan guraren ba. Duk wanda ya bi su a wannan guraren, to aka ce faqad jama'a sharra kullah, ya tara dukkan sharri. To shi asalin kiɗa a musulunce, a farkon musulunci an ba da ruksa, a ƙarshen musulunci dai magana ta gaskiya an hana. Shi yasa ake gani mazhaba ta al-Imam Shafi'i ana hana a karɓi shaidan wanda ya shahara da kiɗe-kiɗe. Mazhabar al-Imam Ahmad yana hana a karɓi shaidan wanda ya shahara da kiɗe-kiɗe. Mazhabar Imam Malik kam shi kam ma ya tsananta abin tsananin gaske. To don haka abin da ya sa muka yi wannan bayanin saboda waɗansu tambayoyi da aka dawo mana da su. Duk hadisan da suke magana akan kiɗa, hadisan waqi'atu ayn ne, ma'ana kiɗan an yi shi ne a dalilin wani abu. Dalilan kuma ba za su wuce kashi biyu ba, ko aure ko kuma dai idi, ranan sallah. Kuma mutane masu yin an ayyana su. Mata ba a samu a lokacin babu Abubakar ne? In har to sun fahimci cewa ma'aiki yana so, me ya hana su su shigo su yi kiɗe-kiɗe? Me ya hana su? Su har matan da suke wannan kiɗe-kiɗen, shi Abubakar Siddiq ya zo hana su yake yi. Hana su yake so ya yi. Amma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ya ba wa wa'annan jariran matan, kuma a lokaci ta musamman, umarnin yin hakan, kaga sai ya hana Abubakar Siddiq. Amma ba a ba su daman a ci gaba da yi kullum ba. Wannan waƙa a karan kansa ne muke magana a kai. Amma batun waƙa, a haɗa waƙa da yabon ma'aiki haramun ne. Wannan babu kokonto ko na misƙala zarra. Ba mu ce kar ka yi ba, in ka so za ka yi. Ba duk, dan na ce haramun, ba dole ba ne sai na ji na hana ka yin abin da kake so. Ka gani? Ko zinan da ma'aiki yastahilluna al-hira ya ce, ko zinan da aka haramta, za ka iya ka je kai. Amma haramun ɗin fa haramun ne, ba zai tashi ba. Wal harira haramun ne a sa shi, wal khamra haramun ne a sha shi, wal ma'azifa, kiɗe-kiɗe da fiyano da sauransu, haramun ne. Wannan ma'aiki ya haramta, ana karanta shi a Bukhari. To, a babin hankali, in hadisai suka zo sun yi karo, wannan ya haramta, wannan ya haramta, wannan ya halalta. Kai a babi ta misali, in kai mai hankali ne, ka karanta usulul fiqh, a lokacin da haram da halal in sun haɗu, wanne za ka kaddamar? Ijma'in malamai ne a kaddamar da taharimi. A gani? Akwai lokacin da aka tambayi, wannan ijma'i ne na sahabbai. Aka tambayi ma'aiki sallallahu, aka tambayi Sayyidina Usman ibn Affan akan haɗa tsakanin ‘yan mata, abin nan, ‘yan uwa guda biyu. Sai yake cewa, "Ahallathuma aya wa harramathuma aya, fattahrimu aula." Haka Sayyidina Usman ibn Affan ya ce, duk lokacin da haram da halal suka zo suka haɗu, kaga wayannan hadisan suna haramta, wayannan hadisan suna halalta. To, abin da malamai gaba ɗayansu suka yi ijma'i a kai shine galabat tahrim aka ce, haramcin shi zai ci galaba, halalcin ba zai ci galaba ba. Wannan kuma a babin me? Wannan babin in an ɗauke shi ne sabida ihtiyatan, a babi aqallil abwab fa, a mafi ƙarancin babinsa, dan ihtiyati aka ɗauki wannan babin. A babban babinsa, sabida kada a faɗo cikin haram. Ka gani ya zama shubha kenan, kai da kake ƙoƙarin ka kyautata kiɗe-kiɗe tare da yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ka gani, to wannan shi ma zai zamanto maka Gargaɗi ne na cewa halal ne da haram suka haɗu, hadisan nan suna haramta, hadisan nan suna halalta. To abin da ya dace ka yi, kai da kake so ka kiyaye addininka, khairu dinikumul wara, kake so ka kiyaye mutuncinka, kake so ka kiyaye ƙimarka, kake so kuma ka yi biyayya daga ijma'in sahabbai har zuwa wannan lokacin, to haramcin shine abin da suka tabbatar akai, suka tabbata akai. Shi yasa al-Imam Malik, ai shi malamin Madina ne, kuma mai ba da fatawa ne a Madina, kuma makomar ilimi ne a Madina. Me yasa zai haramta? Zai haramta shi ne saboda ya ga dalilan da ya dace ya ɗauka dalilan haramci. Shi yasa ma aka ce shaidan wanda ya shahara da shi ma ba za a ɗauka ba. Ka gani? To wannan shine a taƙaice dai dalilan da za mu bayar. Na biyu, hadisai da ake dawo mana da su a cikin Bukhari. Za a duba misali, in an duba cikin Sahih Bukhari, za a duba hadisi, za a duba, in an duba cikin Sahih Bukhari, za ka gani hadisai da dama. Daga cikin hadisan, duk hadisan da daga cikin hadisan, in ka duba cikin littafin a cikin Kitabun Nikahi, a cikin Kitabun Nikahi, hadisin nan na Aisha da muke faɗa, da na wayansu mutane da suka zo da hiraba suke wasa a masallacin ma'aiki. In ka duba hadisin, babin da ya zo da shi za ka duba, babu darbi duffi fin nikahi wal walimati, sai ka shigo cikin babin, ka gani? To in ka shigo cikin babin, daga nan ne faja'alat juwairiyatun lana yadribna biduffi wa yandubna man qutila min aba'i yawma Badr, idh qalat ihdahunna wa fina nabiyyun ya'lamu ma fi ghad, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: دعي هذه وقولي بالذي كنت تقولين. Ka gani, munasabar hadisin a aure ne hakan ya faru. Ka gani, ba za ka yi masa hukunci a kowane lokaci ba. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, in ka shigo cikin Sunan Abi Dawud, ka gani, za ka tarar da wayannan hadisan da dama ya zo da su, ya zo da wayannan hadisan da dama. Na farko in ka duba cikin hadisin, na farko in ka duba cikin hadisin, abin da hadisin Aishan nan da muka faɗa na yanzu, za ka tarar shi ma ya dawo da su a babin walima da aure da sauransu. Gaba ɗayansu abin da suka dawo, misali a cikin Sunan Abi Dawud, har yanzu shi ɗin ma a cikin Kitabu Annikahi, in ka duba Kitabu Annikahi, za ka samu wannan hadisin, za ka samu wannan hadisin, yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni yin hakan a ranan aure da kuma walima. In ka duba cikin Sunan Nasa'i ma haka, duk babin da suke kawo hadisin, a wannan babin aka kawo su. Babu wanda ya zo da hadisin a babin haɗa ma'aiki, yabon ma'aiki da sauransu. Kuma rashin hanan ma'aiki ya haɗu da waƙi'a ta musamman ga kuma mutane ta musamman. Inda wannan lokacin ne Abubakar ya yi kiɗe-kiɗe, ma'aiki zai hana shi, ko Umar ya yi shi, ma'aiki zai hana shi. Mutanen da suka yi shi mutane ne ‘yan mata ƙanana, kuma a ranar aure ne ko a ranar idi ne, shi yasa ba a hana su ba. Amma a ƙarshen lokaci Ibn Umar abin da ya tabbata a kai shine ya ga ma'aiki in ya ji shi yana toshe kunne, har ma yana tambaya cewa aure ne ko ba aure ba. In an ce aure, sai ya bar kunnensa, in an ce ba aure ba, sai ya toshe kunnensa. Ka gani? To kai ma yadda ya kamata kai kenan. To amma haɗa tsakanin yabon ma'aiki da kiɗe-kiɗe, kaga wannan dama ba a zo ma kan maganarsa ba. In za ka yabi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ka ga girman wanda za ka yabe shi. Wayanda suke tare da shi sun yabe shi, sun kuma bi hanyar da ya dace su yabe shi. Kuma shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Allah ya tsarkaka shi daga waƙe-waƙe. Wa ma allamnahu shi'ra, ya ce wa ma yanbaghi la, ba wai shi'iri da kake rubuta kake karanta ake nufi ba, a waƙe-waƙe ake nufi. Washu'ara'u yattabi'uhum al-ghawun, alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun.
Bayanin wani ya ɗan yi tambaya akan hakan, shin ya zai yiwu kawai a yabi mutum Ba irin mutumin da yake da daraja ko attajiri ko malami haka, amma babu kiɗa irin haka, yabon shi a bayyana halin shi, shi yana da kyau ne ko kuma haramun ne a cikin musulunci?
Yana da kyau.
Na'am.
Yabon mutum yana da kyau, kyakkyawan zato ne.
Na'am, na'am.
Amma ba kowane yabo, ba kowane mutane ba ne za a yabe su. In za ka yi yabo ga mutum, ya zamanto malami. Kuma za ka yabe shi akan gudunmowa da ya ba wa addinin musulunci.
Na'am, na'am.
Kuma za ka faɗi irin wahalhalu da kuma irin musahamat da juhud ɗin da ya kaddamar ga addinin musulunci, da kuma irin falala da karama da daraja da Allah ya bashi.
Ƙoƙari. Na'am.
Babu mubalaga a ciki. Wannan shine yabon da ake so.
Na'am, na'am.
Amma haka kawai ka ji labarin mutum din kana son shi kawai ka yabe shi, wannan bai dace ba, saboda akwai lokacin da hadisi ya tabbata cikin Sahihul Imam Muslim.
Na'am, na'am.
Hadisi ya tabbata cikin Sahihul Imam Muslim. Sayyidina Umar Usman ibn Affan, Sayyidina Usman ibn Affan yana zaune. Sai wani ya zo ya yabi Sayyidina Usman. Ai Sayyidina Usman ya cancanci yabo. Tunda Allah ya yabe shi.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yabe shi. Amma da wani ya zo ya zauna yana yabonsa, sai Miqdad ya ɗauki ƙasa ya jefa wa fuskan shi mai yabon. Da ya jefa masa ƙasa, sai na Usman ya tambaye shi, me yasa kai haka? Yace na ji ma'aiki ya ce, idza ra'aytumul maddahin, in kun ga waɗanda suke wuce gona da iri gurin yabo, a gani bai lura Usman ake yabo ba. Sai ya ji dai irin yabon da yake yi ya wuce misali. Sai ya ɗauki ƙasa ya zuba wa fuskarsa, ya ce burge su ba, a'a, ka faɗi gaskiya shine yake burge su. Wayansu amma mutane in ka yabe su, ko gaskiya ka faɗa ko ba gaskiya ka faɗa ba, in har yabo ne su daɗi suke ji, to wayannan kar a yabe su. In an ga wayanda. Allahumma salli ala sayyidina Fatima. Fatima.